Barka da zuwa Momin Minal Novel TV. Danna subscribe, mun gode. Masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon labarinmu mai suna Gimbiya Aziza, wanda fasihiyar marubuciyar nan kuma jajirtacciya, wato Zainab Musbahu Aliyu, wacce kuka fi sani da Zainab Ummu 96, wato Ummu Hamida, ta rubuta muku shi. Ni kuma Momin Minal nake fassara muku shi zuwa na sauraro. Gimbiya Aziza, kashi na ɗaya. Wata katafariyar masarauta na hango wacce girmanta da tsaruwanta sai da ya sa na yi saurin ajiye kyakkyawan alƙalamina, idanuwana na ware na shiga ƙare mata kallo. A zuciyata faɗi nake, tabbas na zaune bai ga gari ba, yau daga furar girke nake ni 96 na zarto masarautar Daura. Wannan masarauta ba ƙaramin girma ne da ita ba, gashi ta gaji da haɗuwa domin an yi gininta ne da kayan ginin zamani na sarauta. Hohoho, mai karatu a ranar Allah, ban da lokacin da zan iya fayyace muku kyawun wannan masarautar, domin duk yadda zan gaya muku ta zarce kwatancen haka. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba na danna kai cikin wannan masarautar. A nan na dinga cin karo da hamidan gidan, kowanne na faman yin aikin gabansa, ni kuma ban tsaya ba. Haka na ci gaba da tura kai zuwa cikin gidan. Wani shashi a cikin gidan na dosa, inda na faɗa cikin wani haɗaɗɗen falo wanda aka ƙera shi da kayan alatu na tsara falon gidajen sarauta. Idanuwa na shiga rarrabawa ina jinjina kai, domin falon nan ya gama tafiya da dukkan imanina. Sauke idanuwan da zan yi ne na sauke su a kan wata da'ira, da sauri na isa gare su. Wata ƙasaitacciyar mace na gani a shingiɗe, ta yi irin kwanciyar nan ta sarakai, masu yi mata hidima sai yi suke, ma'ana masu yi mata tausa na yi, masu yi mata firfita na yi, duk da akwai AC mai ƙarfi a cikin ɗakin, wasu kuma suna ba ta labarai masu ɗebe kewa. Wata matashiyar budurwa ce ta shigo cikin ɗakin, gaba ɗaya a gigice take. Tana zuwa ta zube bisa gwiwowinta a gaban wannan matar. Kuyangin da ke zaune nan suka fara gaida wannan budurwar cikin girmamawa ba tare da ta amsa musu ba. Ta maida hankalinta ga wannan matar tare da cewa, Allah ya taimaki Fulani, barka da hutawa. Ɗagowa ta yi cikin izza ta jinjina mata kai. Budurwar nan ta ci gaba da cewa, Fulani, ina tafe ne da muhimmin abu wanda nake buƙatar ki bani damar kaɗaicewa da ke. Da jin haka Fulani ta miƙe zaune tare da cewa, maza ku tashi ku ba mu guri, in kun fita ku tabbata kun nisanci sashena gaba ɗaya. Ke kuma Salima ki zauna a ƙofar waje, kar ki bar kowa ya shigo har sai bayan mun gama ganawa da Ruƙayya. Cikin azama kowacce ta miƙe tana cewa, an gama ya shugabarmu. Suna fita Ruƙayya ta miƙe da sauri ta rufe ƙofa ta dawo ta zauna. Duban ta Fulani ta yi cikin nutsuwa tare da cewa, lafiya amintacciyar hadumata? Na san ba kya zuwa banza gabana face ki zo min da muhimmin al'amari. Ta ƙare maganar tare da zuba mata idanu tana jiran jin amsarta. Zama sosai Ruƙayya ta gyara tare da cewa, ki gafarce ni ya shugabata don jin kalaman da za su fito daga kan harshena, domin na san ba za su yi miki daɗin sauraro ba. Dole ce za ta sa a yanzu na yi gangancin isar miki da shi. Kallonta kawai Fulani take tana tsumayen jin abin da ke shirin ta gaya mata. Numfasawa ta yi sannan ta rusunar da kanta ta ci gaba da cewa, a yanzu da zan taho nan ne sai na ci karo da jakadiyar Mai Martaba tana ƙoƙarin shiga sashen wannan sabuwar sadakan sarki. Ni kuwa da ganin haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, da sauri na rufa mata baya. Cikin hikima da dabara na dinga bin bayanta tana shiga, ni kuma na laɓe saboda na ji me zai faru. Kai Fulani ta jinjina tare da cewa, kin kyauta, a kullum kina ƙoƙarin yi min aiki daidai da tsarina. Murmushin jin daɗi Ruƙayya ta yi tare da cewa, Fulani ina godiya, amma kuma Fulani matsala da tashin hankali sun tunkaro mu.
A lokacin da ba mu taɓa yin tsammanin faruwar hakan ba. A firgice Fulani take dubanta, ita kuma Ruƙayya ci gaba ta yi da cewa, Fulani, ina laɓe a jikin ƙofar ɗakin ne sai ji na yi sabuwar saɗakar na cewa wai Mai Martaba ya tara da ita har sau biyu, tun daga wannan lokacin bata kuma ganin jini ba, kuma sai rashin lafiya take, shine ta je ta ga likita. Gwajin farko da aka yi mata sakamakonsa ya nuna tana da ciki na tsawon watanni 2. Zuciyar Fulani ce ta buga da ƙarfin gaske, take bugun zuciyar tata ya ci gaba da fita ba adadi. Take gumi ya shiga keto mata, tsoro da tashin hankali haɗe da fargaba su suka ziyarce ta lokaci guda. Ita kuwa Ruƙayya kai ta yasar ƙasa, faɗi take, Allah ya huci zuciyar basarakiya 'yar sarki jikar sarki kuma matar sarki kuma uwa da sarki wannan babbar masarautar tamu. Taka lafiya ɗawisu, ke kike sarkin ado, lafiya dai Fulani? A zafafe ta shiga kaiwa da kawowa a cikin harabar falon, zuciyarta in ta yi dubu ta ɓaci. Ita kuwa Ruƙayya kai ta ɗaga tana bin ta da kallo, huci take tamkar kububuwa tana yi tana busar da wata zazzafar iska daga cikin bakinta, kafin daga bisani ta ja ta tsaya cak tare da ɗaga kanta sama tamkar mai nazartar wani abu. Da sauri Ruƙayya ta miƙe ta tako ta iso gabanta ta ja ta tsaya tare da russunar da kanta ƙasa. Cikin ɓacin rai Fulani ta soma magana da cewa, kamata ina jinin sarauta gaba da baya a ce baiwa 'yar baiwa jikar bayi ta riga ni haihuwa a wannan masarautar? Tir da wannan baƙin al'amarin, ba zan iya zuba ido baiwa ta haifi magajin Sarki Ukasha ba ina zaune ina kallo ba. Kai Ruƙayya cikin jimami take jinjinawa ta kuma ce, Ruƙayya, tsatsona ya kamata a samu magajin Sarki Ukasha ba a jikin baiwa ba, dole ne wannan ciki ya bi rariya domin ni ya cancanci na haihu a wannan masarauta. Cikin sanyin murya Ruƙayya ta ce, ya shugabata, ki zauna mu san abin yi tun kafin lokaci ya ƙure mana. A fusace ta waiga tare da cewa, lokaci ya riga da ya ƙure mun tunda kan sarki ya riga da ya shiga cikin mahaifar wannan baiwar. Zama a yanzu Ruƙayya bai ganni ba. Katse ta ta yi da cewa, a'a Gimbiya, ki zauna dai, har yanzu muna da sauran dama. Ba tare da ta kuma cewa uffam ba ta nemi guri ta zauna tare da cewa, ina sauraron ki. Zama ta gyara tare da cewa, aiki ya gama Fulani, domin dole ne magajin daular Daura ya kasance ya fito daga tsatson mutane masu daraja. Tagumi ta zabga tare da zuba mata idanu, ita kuma ta ci gaba da cewa, dole mu san abin yi domin mu lalata cikin nan, kuma dole ne mu raba Mai Martaba da wannan sadakan tunda rabon haihuwar Mai Martaba da dukkan alama yana jikinta. Ni kuwa 96 ina tsaye ina jin su, sai cewa na yi, Fulani, a taka a hankali domin na ji labarin Karima a cikin littafin kuskure ne. Ɓangaren Hafsa wato Sadaka, Jakadiya ce ta dube ta cike da farin ciki da murna tare da cewa, da gaske kike Hafsa, kina da ciki? Murmushi ta yi cikin jin kunya da nauyi ta amsa da cewa, da gaske nake Jakadiya, ga ma shaidar gwajin da likita ya min a rubuce a cikin takarda. Cikin zumuɗi Jakadiya ta karɓi takardar tare da cewa, tabbas yau akwai gagarumin albishir ga Sarki Ukashatu. Wannan rana mun daɗe muna zaman jiranta, yau Ukasha zai samu magajinsa a doron ƙasa. Murmushi kawai Hafsat take yi. Jakadiya ce ta kuma dubanta tare da cewa, ki shiru da bakinki, kar ki sake wani mahaluki a gidan nan ya san da maganar cikin nan, domin ƙwai ne a cikin ƙaya, dole sai an yi tattalinsa. Cikin girmamawa ta amsa da cewa, babu damuwa Jakadiya, zan kula kuma zan riƙe harshena, ba wanda zan sanarwa, ina godiya da wannan kulawar taki a gare ni. Murmushi ta yi tare da cewa, ba komai, ni yanzu zan je in sanarwa da Mai Martaba wannan gagarumin abun. Sallama suka yi tare da juyawa ta fita.
Ita kuwa Hafsa zama ta yi tare da shafar cikinta ta ce, "Bone Hafsatu, ashe rabo ne ya sa aka kamo ni aka kawo ni masarautar Daura, kuma ga shi ni zan fara haifa wa sarki ɗa a duniya, wayyo farin ciki zai kashe ni. Shekarar samun 'yanci na ya zo a duniya." Idanuwa ta rintse a yayin da take zubar da wasu irin zafafan hawaye. To fa mu je zuwa masu sauraro, yanzu za a soma wasan don ba a fara ba. Gimbiya Aziza da kallo a cikinsa fa. Ehe, sai na ga ruwan comment zan ɗaura muku ci gaba. Ina so na gan shi tamkar ruwan sama in san kuna biye da ni. Kar dai ku manta, duk wanda bai danna mana subscribe ba, please and please, don Allah don Allah a ɗaura a daure a danna mana. Na gode daga taku Momin Minal, sai kun ji ni.